من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama, mai jin kai, mai baiwa, wanda ya albarkace mu da rayuwa da imani da lafiya, kuma ya haɗa mu a wannan masallaci domin gabatar da wannan ibada mai girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sanya mu dace. A satuttuka da suka gabata, a liman ya ta tattaunawa dangane da abubuwan da suke jawo rashin zaman lafiya a ƙasa da damuwa da fitintinu, wanda a gaba-gabansu akwai shirka, haɗa Allah da wani a wajen bauta, ƙwace ikon gudanarwa da tasrifi zuwa daga Allah maɗaukin sarki da bayar da shi zuwa ga talikai. Sannan aka zo aka yi magana akan cikin abubuwan da ke kawo fitina da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa, akwai cin hanci da rashawa, wanda ya dabaibaye wannan al'umma tamu, ya shi ya sanya ya zama cewa abubuwa da yawa ba sa gudana yadda ya kamata. Al'amuran da suka shafi tsaro akwai damuwa, harkar lafiyar jama'a akwai damuwa, harkar abinci akwai damuwa, harkar karatu da ilimi akwai damuwa, harkar ayyuka na hanyoyi da wane ne akwai damuwa. Saboda haka nan mutane kullum cikin takura suke. Don haka adadin abin nan masu aikata laifuka kullum ƙaruwa yake yi, sa'an nan kuma ba a ɗauki matakin gyara wannan matsala ba ko kuma sauƙaƙa wannan babbar annoba ta cin hanci da rashawa ba, duk da hukumomi da aka kafa da ma'aikata masu yawa da aka ɗauka domin kulawa da irin wannan ɓangare, amma har yanzu dai akwai damuwa mai yawa. To wannan babbar matsala ce wacce yake ake buƙatar kowa ya ba da nasa gudunmuwar na ganin cewa abubuwa sun daidaita, na ganin cewa mutum shi ya kare kansa daga ire-iren waɗannan ayyuka miyagu, sa'an nan kuma waɗanda suke da faɗa a ji, masu mulki, su kuma su ne kan gaba dangane da tabbatar da cewa an nisanci wannan ɗabi'a domin ya zama cewa ƙasarmu ta kyautatu kuma al'amuran tsaronmu ya daidaita. A ci gaba da irin wannan silsilan tattaunawa, daga cikin sabubban da ke kawo rashin zaman lafiya, yake kawo tashin hankali a ƙasa, akwai rashin kishin ƙasa, rashin son ita kanta ƙasar. Kasancewar mutum yana shirye, shugaba ne shi ko mai bi ne shi, yana shirye ya yi abin da yake zai samu amfani na nasa shi kansa, amma kuma abin zai bayi zuwa ga ruguza ƙasa da cutar da ita. To wannan babbar matsala ce ta yadda yake cewa ba a tunanin menene zai cuci ƙasar kuma ya cuci ‘yan ƙasar. In dai shi mutum zai samu biyan buƙatansa, to shi kenan ko menene ma zai faru ya je ya faru, kuma ko wane ne zai cutu ya je ya cutu, ko wane ne ma zai halaka ma ya je ya halaka, in dai shi ya samu nasa biyan buƙatan, to shi kenan magana ta ƙare. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, ana son musulmi ya zama cewa yana mai kishin ƙasarsa. Wannan abu ne wanda yake a shari'ance daidai ne, kuma a shari'ance abu ne wanda yake an samu, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu Yana matuƙar kishin garin Makka da Madina, kasancewa nan ne mahaifarsa Makka, sannan Madina kuma ita ce wurin wannan hijiransa. Kuma za ka iske cewa ƙasashe wanda mutane mutum in yayi tafiya, za ka ga cewa mutane suna ƙoƙarin kiyaye dokar ƙasarsu ko kuma nisantar duk wani abin da zai sanya su karya dokar ƙasarsu. Amma sai ka ga cewa ɗan Najeriya shi ba abin da ya dame shi. Idan ma ya samu ya fita ƙasan ya je wata ƙasa, sai ka iske cewa irin abin da yake yi na laifi, sai ka iske cewa yana yin irin wannan laifin wanda shi ya sanya ya zama cewa kusan duk ƙasashen duniya, kusan duk ƙasashen duniya da wuya ka rasa ɗan Najeriya a prison. Da wuya ka rasa ɗan Najeriya a prison. Ko nan kwanakin baya ana maganan wani swap abin nan, wasu abin nan fursunoni da Ethiopia nan, Ethiopia nan Afirka. Wajen 130 ko 160 da wani abu. Duk 'yan Najeriya ana so a dawo da su Najeriya. To a dawo da su su yi me? Su zo su ci gaba da barna a nan wurin. Wanda ya je ƙasar wani ya barna har aka yi mai shari'a aka sa shi prison, in ya zo ƙasan shi kuma me zai yi? Dama abin da ya saba kenan. Me zai sa a dawo da su? A bar su can wurin, duk ma abin da za a yi masu a yi masu. To kun ga duk abin da ya haifar da wannan shine sun tafi da tunani irin wanda suke da shi a Najeriya na cewa za su iya yin duk komai in dai za su nema ko karya doka ko duk wani abin da za su yi dai su samu kuɗi, to shikenan za su yi. Saboda haka nan har su faɗa cikin irin wannan. Kun ga wannan abu ne babban abin kunya. ‘Yan ƙasashe ƙanana waɗanda yake maƙotanmu ba za ka same su da irin wannan ba, amma a ce ɗan Najeriya shine kusan mafi yawan ƙasashen duniya akwai ‘yan Najeriya a cikin prison na waɗannan ƙasashen. Saboda an tafi da irin tunanin da ake da shi na babu kishin ƙasan kuma an kai shi a can wurin, saboda haka su kuma ba za su yarda da irin wannan ba. To don haka abu ne wanda yake kowa sai ya ba da nashi gudunmuwar. Duk abin da mutum ya san cewa idan ya yi shi zai cutar da wani, amma shi fa'ida ce tashi ta kansa shi kadai. To wannan abun da wahala ya zama abun ƙwarai, da wahala ya zama abun daidai a hankalce, a mutunce ko kuma a shari'ance. Alal misali, ƙila sana'o'i, idan ka ɗauki sana'a misali wadda ta shafi safara da saye da sayarwar miyagun ƙwayoyi, kaga wannan sana'a ce mai girma wacce yake tana kawo biliyoyi ma, ba za ka ce ma miliyoyin nerori ba, biliyoyi, tun daga abin da ya shafi miyagun ƙwayoyin nan har zuwa su cocaine ɗin nan. Ya zama wata gagarumar sana'a wacce yake kuma duk inda ake yin ta, to wannan ƙasa ya nuna mai yin wannan ƙasa, wannan sana'a baya da kishin ƙasa. Shi ya sanya ƙasashe waɗanda yake sun kula da kishin ƙasarsu ba sa yadda ya zama cewa ana musu safaran miyagun ƙwayuka. In ka suka kama mutum da wannan laifin, to babu maganan wani beli ko wani abu, kawai za su kashe shi. Amma a Najeriya ne za ka ga an ma san masu sayarwa da masu sayan da wuraren da ake saye, kuma sannan yadda za a buɗe shago na sai da waya ko na sai da yadi ko na sai da wane ne, su ma haka za su buɗe nasu shaguna. In aka ɗan raruma haka da aka ɗan samu abin da aka samu, gobe ma za ka same su suna yin wannan harka. Kaga duk me ya kawo wannan? Duk rashin kishin ƙasa, kuma yana daga cikin abin da ke ruguza al'umma, saboda za ka samu masu ta'ammuli da irin wannan miyagun ƙwayoyika, za ka iske cewa galibi kuma matasa ne. Matasan na abun mamaki, maza har da mata ma. Wani abin da ya bani tsoro wani lokaci, ban taɓa tunanin haka ba. Wata rana muka je NDLEA, wannan hukumar mai yaƙi da safara da sha da sayar da miyagun ƙwayoyi. Sai na ga cikin mutanen da aka kawo waɗanda yake an killace su, ana masu, me za ka ce kenan, rehabilitation na ƙoƙarin kyautata ɗabi'unsu, ya zama cewa an raba su da wannan shaye-shaye har jininsu ya dawo normal jini, to har da mata da ‘yan mata a cikinsu. Ya wuce maganar namiji. To inda ya zama cewa A matsayin yaro matashi shine zai girma ya zama magidanci, shi zai zama uba, ita ma wannan ita ce za ta zama uwa. Ya kake zaton tarbiyyan yara a hannun waɗannan mutanen? Saboda haka yana daga cikin mummunan alamar rashin kishin ƙasa ya zama cewa sana'ar da mutum yake yi shi zai amfana amma zai ruguza wasu. Daga cikinsu akwai irin wannan sayar da saye da sha da miyagun ƙwayoyi, safarar makamai da sauran ire-iren waɗannan sana'o'i waɗanda yake miyagu. Saboda haka mu sani cewa shi addinin Musulunci addini ne wanda ya kula da haƙƙin ka kai kanka, sa'an nan kuma haƙƙin waninka. Saboda haka la darara wa la dirar. Duk abin da za ka yi ka cutar da wani ko a cutar da kai, addinin Musulunci ya hana. Shi yasa aka yi maganin, aka ɗauki shari'ar Musulunci ta maganin manya-manyan abubuwa guda biyar da ake cewa daruriyatul khams: da hankali, da nasaba, da dukiya, da addini, da mutuncin mutane. To duk idan ya zama cewa waɗannan abubuwan babu su, ko kuma aka buɗe ƙofar rashin kishin ƙasa ga baki ɗaya, waɗannan abubuwan za su ruguje. Idan kuma suka ruguje a ƙasa, to ƙasa sai dai wani abu daban, amma ba dai ya zama cewa an zauna lafiya ba, ba dai a samu kwanciyar hankali ba. Sa'an nan kullum adadin masu aikata asha da miyagun laifuka kullum sai dai su ƙaru, saboda me? Ba yanda za a taka musu birki, suke da kuɗi, suke da hukuma, suke da kaza, suke da kaza, don haka nan sai abin da suka ga dama. Sa'an nan mutanen kirki kuma su dinga wahala. Saboda haka nan abu ne mai tsananin muhimmanci ya zama cewa kowannenmu yana kishin ƙasarsa, kuma yana tunanin me zai yi wanda yake zai kyautata, menene zai yi wanda yake zai cutar da wani, sai ya nisance shi. Kana zuwa ƙasashe kuna ɗan magana da mutane, hatta 'yan yara za ka ga cewa sun zo suna tambayan ka me ka gani a ƙasarsu. So suke ka kaza, kana sha'awa, kana wane ne, amma kai ɗan Najeriya ba abin da ya dame ka. Da kai ma za a zo da wani ɗan jan fata ko wani ɗan farar fata ya same ka a matsayin agent, da shi za ku yi ta abin nan, kai ne za ka yi ta nuna mai yadda za a ruguza ƙasar. Ba za ka samu wannan a wasu ƙasashe ba sai a Najeriya. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya mana magani, Allah ya sa mu gane, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon dawowa akan hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.